Kamar ya ɗan mijinta, ɗan kishiyarta. Akwai wanda ya je wajen wani malami ya gaya masa yana neman fatawa, matar babansa ta mai da shi saurayinta. Kullum sai ta ce ni wane ne zai kai ni unguwa, sai ta karɓi makullin mota ce wane ne, direba baya kai ta. Shi uban ya ɗauka ƙauna ce ta me irin tana son yaron ɗanta ne tana so, ashe shedan ne shiga tsakaninsu. Ya ce sai ta mai maganganun banza tun yana momi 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 har ya dawo ana wasanni. Daga ƙarshe gaya wannan malami ya ce Allah shine shaida, yana cikin damuwa, ta kai ga matan nan sai da ta sa ya sadu da ita. Matar babansa. To shi yasa dole ne mu kula da gidajenmu. Kuma zamani ya canja, amincin da ake tsammaninsa a da yanzu babu shi. Idan ɗan naka yana da tarbiyya, to watakila matar ba ta da tarbiyya. In gaya muku wani abu ba shi da daɗi. Akwai mutumin da aka kama shi matarsa ta haihu, uwar matarsa ta je mata jego, ta je mata wankan jariri. Wallahi tallahi malam, da daddare aka samu ya je yana kwanciya da uwar matarsa. Duka wannan malamai in suna gaya muku bugun kai, fatawowi na tada hankali da ake gaya musu na lalacewar tarbiyya, wallahi hankalin ku bai zai ɗauka ba. Yaya aka yi? Ita yarinya ce ta tashi ta duba dare yayi, ta ga bata ga uwarta ba, ta ɗauka banɗaki ta je ta duba ba ta ganta a banɗaki ba. Tana zuwa tirakar kamar da wasa ce bari ta duba, to me ya faru, ba ta tsammani. Wallahi tana zuwa tana ɗaga labule sai ta tarar da mijinta akan uwarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga malam, kaga bala'in da yake samu mu, wallahi tallahi fa bima kasabat aidina ne. Irin waɗannan bayanai na rashin kirki, na rashin daɗi, ba su da daɗi. Akwai mutumin da aka kama shi ya je ya kwana da matar ɗansa, ba wai kwana ɗaya ba,